Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a wannan channel ɗin namu na Salinga Pi Network. Ina ma kowa fatan alkhairi. To mun daɗe ba mu zauna da ɗaya daga cikin leaders ba, mentors ɗinku, wato Idris Aqilu. Zai kai ƙila kusan wata 3 ko 4 ma ba a ji shi a channel ɗinmu ba. To saboda tafiye-tafiye da wasu abubuwa da kuma uzurori na rayuwa. Amma alhamdulillah, yau muna tare da Malam Idris Aqilu. Malam, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya gajiya?
Lafiya ƙalau.
Ya bayan saduwa kuma?
Alhamdulillah.
To masha Allah.
Ya sannu.
A farko bari mu yi tambaya mu ji menene update wanda kowa zai so ya sani dangane da abin da ya shafi duniyar Pi Network kafin mu je ga Sidra.
So, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Update dangane da project na Pi. Kusan duk wani update da nake wanda mutane suke tunanin ko zai fito ko kuma dai ake jira. Kusan ina tunanin manyan dai update ya riga da sun riga da sun gama fitowa. Saboda kowa, kamar yadda kowa ya sani kuma kowa ya gani, an tafi open mainnet na Pi Network, wanda a yanzu haka Pi Network yana kasuwa kuma ana trading ɗin shi a exchangeoji daban-daban kamar yadda kowa yake gani. So wannan batun tafiya open mainnet shine babban update wanda a baya kafin wannan lokacin, ko in ce kafin Pi ya je open mainnet ɗin, shine babban update da ake jira na shiga kasuwa. Kuma a yanzu Pi Network, kamar yadda na faɗa a baya, yana kasuwa, ana trading ɗin shi, ana siya, ana saidawa a different exchanges da muke da su na crypto. So a yanzu dai kusan abin da kawai dai ake jira, ko in ce babban update da muke jira, shine batun wannan utility apps wanda za su hau kan ecosystem ɗin, wanda yanzu duk wani abu da zai fito dangane da Pi sai dai ya ƙara wa Pi daraja, wanda su ne ake kira da utilities ɗin wanda suke yin backing ɗin project. So yanzu duk wani abu da zai fito a kan wannan zai fito, kuma abubuwa na ta fitowa a hankali kamar yadda duk wanda yake bibiya ya sani. Tun daga kan wannan, akwai wani ma update nake tunanin kamar jiya ne suka sa shi dangane da Pi Studio, wanda yana nan, duk da shi ban gama gaskiya bibiyan shi ba. So akwai abubuwa dai dangane da Pi wanda ya shafi utilities da zai ci gaba da fitowa, wanda kuma wannan waɗanda suka yi haƙuri suka riƙe Pi, so za su ci moriyan abun nan gaba, amma ba nan kusa ba gaskiya. Saboda project irin na Pi Network, daga lokacin da aka tafi open mainnet, kusan daga lokacin ne ma aka fara gina project ɗin. Yawwa, daga lokacin aka fara.
Da can dun foundation kenan aka yanzu ne aka fara
Kawai yanzu ne aka fara ainihin gini.
Ginin.
Saboda duk yawanci in muka duba irin project da dama waɗanda suke kasuwan crypto, idan ka cire Bitcoin, babu project ɗin da ba a gina shi har yanzu maganar da nake. Komi shekarun project a cikin kasuwa, za ga masu wannan project ɗin har yanzu suna kan gina wannan project ɗin ne, ana ƙara mashi abubuwa. Gashi dai a kasuwa ana trading ɗin shi, amma idan ka hau kan ecosystem ɗin shi, lokaci bayan lokaci za ka ringa ganin sababbin abubuwa wanda za a ringa ƙara mashi, wanda wannan abubuwan su suke sa darajan shi tana ƙara ɗaukaka, tana ƙara yin gaba. So shi ma Pi Network kamar haka ne. A yanzu daga lokacin da aka tafi open mainnet, so yanzu za a ci gaba da gina project ɗin ne domin ya ci gaba da yin daraja da dai shauransu.
Me yasa kuke yawan gaya wa mutane cewa kar su yi saurin rabuwa da Pi ɗinsu domin gudun da na sani nan gaba komai zai iya faruwa?
Eh, dalilin wannan shine kusan akwai kafin ma dai shi Pi Network ɗin. Ka san wani abu, musamman shi kasuwan crypto, lokaci bayan lokaci tana maimaita kanta ne. Abin da ya faru da wani project, misali in ka kalli abin da ya faru da wani project a baya, ka duba irin potentiality shi kuma da Pi ɗin ne, da Pi Network yake da shi. Idan kana tambayan misali irin waɗanda suka yi participating a waɗancan project ɗin, suka dawo daga baya suna regretting Na rabuwa da shi da suka yi da wuri. So wannan ma yana daga ciki. Amma dai babban dalili shine in muka duba irin potentiality da kuma use cases da utilities da shi Pi Network ɗin ya taho da shi. So abu ne wanda ko mutum ya rabu da shi, in yana da hali, so ya ƙoƙari ya siya, ya mai da shi, ya riƙe shi. Pi Network project ne na holding, ba kuma wai project ne wanda za ka ce za ka yi holding ɗin shi wata 6, wata 3. A shekaru ake magana. In ana maganar long time holding, ana maganar shekaru ne, ba ma wai shekara ɗaya ba.
Ana iya kwatanta shi da Bitcoin, abin da ya faru da Bitcoin shi ne zai iya faruwa da Pi kenan.
Zai Sosai kuwa, sosai. Ai idan ka duba a ire-iren project waɗanda suke da total supply irin na Pi Network, ba a sami project ɗin da ya yi abin da Pi Network ya yi ba. Idan ka duba irin project waɗanda suke da total supply da ya kai biliyan 100, idan ka duba irin farashin da suka fara da shi, in ka ɗauko na Pi Network ka duba shi kuma irin farashin da ya fara da shi, ka san ba project ba ne wanda ma za a iya haɗa shi da irin waɗancan. Ka ga yau kamar misalin irin su Ripple, XRP kenan, in ka duba total supply ɗin shi, shi ma biliyan 100 ne. Kuma a yanzu ina tunanin duk da bai ƙarasa dala 3 ba, amma dai ya haura dala 2. In ka duba shekarun da ya ɗauka da kuma farashin da ya fara da shi farkon da ya fito, bai wuce 1 cent na dala ba. Amma a yau kaga yana buga irin dala 2 da wani abu. So kaga shi Pi Network, in muka duba shi kuma irin farashin da ya fara da shi, kaga ba irin wancan ƙasƙantaccen farashin na waɗancan projects ɗin ba ne. So amma Ripple ya kai inda ya kai saboda irin utilities da use cases da yake da shi. Kuma in ka duba shi kwata-kwata abubuwan da yake da shi bai kama ƙafan Pi Network ba. Duk da shi an mai da shi irin cross border payment ake yi da shi, hatta bankunan America shi Ripple suna yin amfani da shi wurin transaction. So amma dai idan muka duba total supply ɗinsu ɗaya, darajansu lokacin da suka fito ba daraja ba ne iri ɗaya. Pi Network ya ninninka shi daraja fiye da yadda muke tunani. A yanzu ma duk da Pi Network ya sauka, idan muka kwatanta farashin da Pi Network yake da shi yanzu da farashin da Ripple ya fara da shi, so abin ba a haɗi gaskiya.
Pi ya fi shi daraja.
Babu so Ba kaɗan ba, ba kaɗan ba. So duka irin waɗannan ana duddubawa, shine ake ba mutane shawarar cewa to wannan fa ba wai abu bane da mutum zai yi wasa da shi. Kuma alhamdulillah su Pi Network ɗin sun fito da wurin staking, yana nan cikin Pi Browser. Duk wanda ya duba in yana so ya duba, in yana so ya staking ya duba zai gani. So akwai waɗanda ka san suna so su yi holding, so amma misali yana cikin wallet ɗinsu, ba a yi locking ɗin shi ba, ba a yi staking ɗin shi ba, wani abu zai iya tasowa wanda ma bai zama dole ba sai mutum ya ce kai, so tunda yana da Pi Network bari ya. So akwai wuraren lock up wanda a yanzu haka misali wanda Pi ɗinka da yake available balance, ko idan kana so ka siya a kasuwa, kana so kai holding ɗin shi nan da wani lokaci, za ka iya zuwa kai staking ɗin shi nan da wasu shekara 3 ma idan kana so. Wanda in kai staking baka da wani daman Taɓawa.
Taɓa shi.
Kuma idan kai wannan staking ɗin akwai reward da za su ringa baka. Ba wai kawai ka aje ba ne kawai iya abin da ka aje shi za ka ci.
Kamar na normal banking ne, in ka sa, in kai fix ɗin account ɗinka, kaga ba za in ka ce nan da shekara 3, to ko fa ka je banki ba za ka taɓa kuɗin ba.
Ba za ka taɓa ƙwarai.
Amma kuma su kuma suna juya maka ne, ana sa maka riba.
Yawwa, yana growing.
Kamar kwatankwacin haka yake.
Yawwa, kwatankwacin haka yake. So mutum zai iya yin wannan idan yana so. Amma dai insha Allahu Pi Network nan gaba zai yi daraja sosai fiye da yadda muke tunani. Shi yasa duk wanda yake da shi, ko da ma mutum dai zai saida wani abu, to kar da ya saida duka. Ya yi ƙoƙari, mutum ya yi ƙoƙari ya aje Pi Network ɗin shi.
Idan muka duba ɗan kwanakin nan tun daga 28 ɗin da ake magana June, akwai ɗan features da suka kawo, wasu abubuwa haka da suka kawo wanda kayi ma maganar staking da sauransu da makamantansu. So now sai wasu suke ganin kamar cewa Pi tana so ne ta kawo komi nata, kamar yadda Facebook ko WhatsApp ko Twitter ko waye, to ita ma tana so Pi ta kawo komi nata makamancin wancan. Menene?
Eh, wannan ai kusan abu ne kusan wanda in dai mutum yana mining Pi Network kuma ya daɗe a ciki sannan yana bibiya, ai kowa ya riga da ya san wannan.
A cikin Pi Browser kenan zai ga wannan.
Yauwa, su ai Pi Network kusan tun da suka fito Komi nasu suke ƙirƙira, ba sa jingina wai da wani akan ko suna so misali, kamar misali idan muka duba suna da browser, Pi Browser, suna da wallet nasu ne, ba da wallet ɗin wani suke amfani ba. Sannan a cikin Pi Browser nan akwai wurin KYC. Sannan hatta kasuwanni da ake so a ɗora wanda har yanzu ba su fara aiki ba, duka akan wannan Pi Browser ɗin za a yi. So idan muka duba komai su Pi Network suna yi, suna ƙirƙirar nasu ne, ba wai suna zuwa su yi aro ba ne ko su hau kan platform ɗin wani su yi wani abu, ba sa yin wannan. Don tun in ban manta ba, tun da aka tafi mainnet na farko a 2021, wanda idan ban manta ba, ai da an fara ƙirƙirar Pi Network akan wannan blockchain ɗin ne, SLM. SLM blockchain a kan shi aka fara ƙirƙira. So a duk a nan aka yi testnet da sauransu, amma tun da suka tafi mainnet aka ɗora shi kan main network na Pi Network. So tun daga lokacin komai nasu suke ƙirƙira, ba sa wai zuwa su aro ko su ƙirƙiri wani abu akan platform ɗin wani, komai nasu suke ƙirƙira. Wannan dai yana daga cikin irin potentiality na project da kuma irin ƙarfin da project ɗin Pi Network yake da shi. Saboda ba kowane project bane zai ce shi duk abin da yake so ya yi a cikin kasuwa nashi zai ƙirƙira. Ba kowane project yake da irin wannan ƙarfin ba. Ba kowane bane gaskiya. Manyan project da dama ba su da irin wannan ƙarfin, su ce komai dole a iya kawai Yauwa, ba kowane project bane yake da wannan.
nasu kawai. To masu kallon mu, bari mu je mu anshi wannan saƙo, alabashi in muka dawo sai mu ɗaura. A dakace mu.
Abin ado na ado ne, abin biki na biki ne, dan kai ake hula har kunne ya samu, abin nema ya samu. To ina masu son ado da hula, ado irin na kece raini na ba mahasada haushi, to ga dama ta samu. Ga irin hulunan da kuke nema irin na Maiduguri da Yar Bama. Kai ka san ko hula irin ta Maiduguri da Yar Bama ƙarshe ne. Ai da su ake dandasa ado na fita kunya na biki ko sallah, a fito fes ana taku kamar wani ɗan saurayin dawi. Madalla, a yanzu irin wannan hulunan za ku iya samun sa a ƙarƙashin jagorancin Salinga TV 5 Community. Madalla, hikima ɗinkin kwalba, an yi amfani da ƙololuwar hikima aka baje basira wajen samar da irin waɗannan huluna. Shi yasa jama'a ke rububin su. Irin hulunan sun dace da ado irin na zamani, hula ce da ke iya ɗaukar kowane irin kaya. Wata ƴar ɗagwas hular tana ɗaukar ido ko daga nesa aka hango ka, ba ta koɗewa. An yi ta da zare mafi inganci, an yi ta da aiki mai kyau, kaloli masu ban sha'awa. Habawa, kaga irin waɗannan hulunan na Maiduguri da Yar Bama ƙarshe ne. Da zarar ka sa hula za ta ƙara maka ado na cikar kamala, martaba, daraja, gami da muhibba. Jerin sunayen hulunan, ga dai wata hular da ake kira da suna Buwa, ga Gezina Emana, ga wata kuma mai suna Kindai, ga Zanga-Zanga, ga Fly Over Tirkashi, ga kuma wata hular da ake kira da suna My Love. Burge masoyiyarka da hula My Love. Kaga irin wannan hular da ake kira da suna My Love, ai da ka daddasa ado da ita, aha, mata kiɗimewa suke, rudewa suke, su fada a kogin soyayya. Sai dai masoyiyarka ta kalle ka tana faɗin "My love, I love you", wujiga wujiga. Duk irin wannan hulunan za ku iya samun sa a ƙarƙashin jagorancin Salinga TV 5 Community akan farashin ragargazar rahusa. Cikin sauƙi a tuntuɓi Ajiya Maryam ko a kira lambar waya 09035554772.